Salamu alaikum masu kallon mu, sunana Alhaji Musa Balbalin Bala'i. Tarihi na dai, ni mutumin Plateau State ne, Mikang Local Government, Garkawa. Lokacin da Jafaru ya so dambe, ina buga dambe a ƙauyuka irin na garurruka da ake yi in an yi aure, biki, suna, akan kira mu dambe. Jafaru shi yake riƙe mun jaka zuwa filin dambe. Zamanin da muke damben muna sa kara irin wanda ake dafa karo a yi abu. Jafaru shi yake zuwa daji in sun je itacen makaranta ya kawo mun karo in dafa in sa a zare na. Daga haka daga haka yana in zan je dandali ya bi ni, in zan je, har ya kai da na tashi na fito wani gari dambe wasai muka je da shi, sai ya ce shi ma zai yi. Na tuɓe mishi riga aka naushe shi ya kama kuka. Daga nan na share mishi hawaye na ce da haka za ka iya. Daga wasai muka tafi Jarmai. Daga Jarmai sai aka kira ni aka ce baban Jafaru ya yi ƙaran baba na cewa na je koya mishi iskanci. Sai na dawo da Jafaru gida. Daga nan mun fita dambe, muna nan mun je Anguwan Bawa, sai ga Jafaru ya gudo ya bi ni Anguwan Bawa. Lokacin ina dambe da Mojo, Shagon Wakala, mai babban wando, sai Jafaru ya zo ya same ni a wurin. Lokacin
A taƙaice kafin ka ci gaba, wannan magana da ke faɗa shekara nawa?
Gaskiya ya kai shekara 40.
Na ci gaba.
Maganan nan. Lokacin da na je na samu su Mati a Anguwan Bawa.
Mati na Badiya.
Mati na Badiya da su Isiyaka Black suna dambe da su Garba na Wonika, ɗan Haruna Daura. To sai na shiga kudu muna tare da su. Lokacin Mojo shine abokin dambe na. Shagon Amadi yana yawo da Sanin Naka idan bai manta ba shi. Daga nan muka tashi muka ɗunguma muka yi Zaria, sai aka aiko min cewa shari'an nan fa ya yi ƙawari, iyayenmu suna gaba akan na tafi da Jafaru koya mishi iskanci. Sai na koma da Jafaru gida. Da na koma na dawo sai aka kira mu a Gombe. Muna Gombe a nan na fara ganin Mamman Ɗan San Ina da shi da Habu Jirgi. Lokacin a Filato ba wanda ya fara fita dambe sai Danja. Danja na zo na same shi sai ya ce na ƙara mishi ƙarfi tun da na zo. Nan muka haɗu muna nan a Gombe, sai ga Jafaru ya sake gudowa ya biyo ni. Sai su Habu Jirgi suka ce mu bai kamata ka kori yaron nan ba, ka bar shi ko zai zama wani abu. Ka ji sanadin da na bar Jafaru ya shiga dambe, muna bugawa yau a je nan da shi, gobe a je nan da shi. Inda kaga ana ce Shagon Mati, Shagon Mati, lallai Mati amini na ne, abokina ne, yana nan a Oloro ko yanzu zai ji ni. A Maraban Jos na bada Jafaru ma Mati zan tafi gida. Na ce ka riƙe mun yaron nan, ni zan je gida in dawo. To daga nan Mati ya yi Legas da Jafaru. Sanadin da Jafaru damben shi ya haɓaka kenan, amma ni na fara fita da Jafaru. A lokaci na shine Shagon Wakala, akwai wani yaro ana ce mishi Mojo, akwai
Wannan ɓangaren da ke magana ɓangaren kudu Jamus ne ko Gurma?
Jamus ne.
Na'am, to ina jin ka, ci gaba.
Lokacin suna haɗuwa ne ma, ba wani a warewai kudu a warewai Guramaɗa Jamus. Mun same su a haɗe ne. To shi Mojon nan shine muke ɓacaccen dambe da shi, sai wani ɗan Gombe ana ce Haladu Tubo. Akwai Gosulo, shi ma duk ɗan Gombe ne, abokan dambe na ne. Akwai mai gidan sama ɗan Bajoga ne, abokin dambe na ne. To kaji.
A lokacin ka irin su Mamman Ɗan Sanyi na kun yi dambe tare da su?
Ba mu yi da su ba gaskiya.
Kai sama kake da shi ko kuma ƙasa kake da shi?
Ina ƙasa da shi lokacin.
Eh, wato ƙarfin ka bai kai dambe da shi.
Bai kai lokacin ba gaskiya.
Haka ne.
Don ba zan manta ba, Danja yaro ya zolaye shi a Gombe akan suna karta da Habu Jirgi, Danja ya zo ya dafa ya tsallake. Ya zagi Danja, Danja ya ce shi fa ba wani masta. Lokacin muna ce mishi masta ne ma dukanmu. Sai Danja ya ce shi fa ba wani masta, dambe za a yi. To aka shiga a BCT, aka shiga dambe, Mamman ya kashi Danja ya tattaka shi a wannan wurin. Daga nan muka tashi muka bar su a wurin, shine muka tafi muka samu su Mati a Maraban Jos. Gaskiya ba iyaka irin damben ƙauye, gaskiya ba a samun kamana ma, don har yanzu makaɗi na nan wanda yana ce idan ban zo ba ma baya gane me dambe take ciki a wannan lokacin. Dan Jafaru ya ci sunan Balbalin Bala'i, amma duk mutumin Filato zai ce maka ni ne Balbalin Bala'i. Duk wanda ya ga dambe na kuma ya san gaskiya abokin dambe na baya cinyewa.
Me yasa aka sa maka suna Balbalin Bala'i?
Saboda bala'in dambe nake da shi, bana gajiya, ina yi da wannan, in yi da wannan, in yi da wannan a lokacina.
Haka ne.
Na shiga bariki shine na ce maka na zo Maraban Jos, na zo Zaria, mun fara daga Anguwan Bawa muka zo Zaria, muka zo Maraban Jos. Gaskiya mu 'yan Garkawa.
A wurinmu a Garkawa, in kai ka tashi a Garkawa in baka yi dambe ba, kai baka isa samari ba. In dai a Garkawa ka haife ka, in baka yi dambe baka isa samari ba. Ina ganin mu biyar muka shiga dambe wanda ba a samu kamar mu ba a yankin Plateau. Ana ce abokina, ana ce mishi Baban Gida Farfasa Baki, akwai Shaibu Gwanki ya rasu, akwai Adagula. Duk wanda ya sani tare muke tafiya. Idan ka kashe wannan ba za ka kashe wannan ba. Mu ukun nan in muka zo duk tsiyanka sai mun sarrafa ka a wannan lokacin. Gaskiya Jafaru shi ya fara karɓan dambe na da Shagon Wakala. An raba mana dambe a Zaria, Jafaru ya zo ya dira a gaba na ya ce oga ƙarfi ya zo tsoro ya kauce. Ya ture ni suka yi dambe turmi uku ba kisa. Jafaru shi ya sake karɓa na dambe da mai babban wando, ya buge mai babban wando. Daga nan sai na ce ƙarfin shi ya kawo. Nan Mati ya fara bani shawari yana ce idan ya kama dambe ka bar shi kawai. Mati amini na ne, abokina ne. Don har yanzu muna contact da shi, yana Oloro. Nakan je in ziyarce shi ya ziyarce ni. Lokacin da Jafaru yake lokaci a Lagos yakan ɗauke ni ya ɗauki Mati ya kama mana hotel mu zauna. Idan ya samu correction a dambe ya ce me ya foul ɗin shi.
Shi wannan Mati na Badiya ɗin Jamus ne ko kudu ne?
Kudu ne.
To.
Gaskiya Jafaru lokacin da abin da dan tuna da shi lokacin da ake ce na je koya mishi iskanci, da Jafaru ya samu dambe ya zama mutum, abin da ya fara yi wa gidansu shi ya burge ni. Idan zai yi zai zo ya ce mun oga zan yi kaza a gida, in ce ka yi. Ya nuna mun cewa wannan abin da na koya mishi sana'a ne, har ya kai da iyayenmu suka zo suka yi musabuwa suka ce su yafe wa juna saboda wannan abu ya zama musu sana'a. Don ya kyautata wa iyayen shi, ya kyautata mun ni karan kaina. Ni karan kaina bai yadda ni ba. Kuma duk ɗan damben da yake tafiya da su suna mun biyayya saboda gani na da Jafaru. Yaran da ya yawo da su har gobe in sun gani suna min biyayya saboda yanda suka ganni da shi. Don duk ɗan damben da ya ga Jafaru ya ganni da shi. Na kashe shi wannan Haladu Tugogul da nake ma a Gombe, sai da aka kai bayan isha bai tashi ba.
Tun daga wannan lokaci?
Tun daga wannan lokacin. Mojo ya kashe ni a Zaria, na bi shi Kaduna na mishi kisan da har ya mutu ya ce ba zai manta wannan kisan da na mishi. Shi ne wadda ne kuma aka mun a Kaduna wanda har na rasa ina ne nake, wani gari nake.
Waye buge ka?
Cinnaka ya buge ni.
Haka ne. To misali idan muka zo hanyar arziki, me ka samu a harkar dambe?
Gaskiya na samu. Na yi gida, na hau mota lokacin dambe dai irin na da. Ƙarshe dai an bani mata ma a damben irin na ƙauye. Ni an yi mun haka. A zamanin da ka san in ka zama gwani sai mutum ya ce na baka ƴa na ka aure ta. Shi zai biya sadakin da wayansu abu. Yanzu gaskiya damben da an yi shi na neman suna, ba na neman arziki ba. Mu mun yi na neman suna ne, kuma mun samu sunan, kuma mun yi biyayya ma manyanmu. Ba kamar na yanzu yanda dambe ya zama arziki kuma suke so su kashe harkan ba, domin ba sa biyayya ma manya wa 'yan kallon su. Da 'yan kallon mu, ɗan kallon mu yakan ɗauke ka ya kai ka wajen roƙon Allah a yi maka aiki, ka dawo ka buge mishi wanda kake so ba tare da ya baka kuɗi ba. Wannan gwanintan da ya kai mishi kawai shi zai biya maka malami ko ya nemo maka asiri ya ce wane nake so ka buge, ya buƙata ya biya kuma sunanka ya tashi. Amma kaga yanzu dambe ya zo ya zama arziki kuma sun ɓata harkar.
Ta wani hanya suka ɓata shi ne yanzu?
Eh to, sun ɓata harkan saboda daɗin nan ba shaye-shaye kamar yanzu. Babu. Neman mata wannan ma baka isa ka ga ɗan dambe da mace yana yawo da kayan dambe a jikin shi ba. Ba za a bar mu ba da. Ba ma yin haka. Amma yanzu kaga yadda suke cuɗanya da mata, kuma ɗan kallo ba zai kira ɗan dambe ya hana shi ya ce ka bari ya bari ba, ba zai yadda ba a yanzu. Mu karan kanmu sun sani mu shugabanninsu ne, amma ba sa iya, ba sa jin tsawon da muke.